أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah wanda da rahamarsa da falalansa ya ba mu dama muka yi sallar magariba cikin jam'i. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Idan ba mu manta ba dai, muna cikin fasli ko babi wanda yake magana game da sallan janaza. Ma'ana shine muke ciki, mun kuma yi nisa a ciki, har ma mun kwana wal mustahabbu, abin da yake abin so. An ce mustahabbi shine an so mutum ya yi, ma'ana ba a iyakance an ce wannan shine wajibi ba, a'a, mustahabbi shine abin da ana son mutum ya yi. Idan bai yi ba, to ba za a ce ya aikata zunubi ba. Shi mustahabbi shine ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqibu tarikahu, abin da ake ba da lada ga wanda ya aikata shi, kuma ba a ma wanda ya bashi uquba. To za mu tashi akan mustahabbi ne. Idan ba mu manta ba, nan ne muka kwana, inda yake cewa wa yad'u aqibas salisa, shi mai sallan gawa zai addu'a ƙarshen kabbarorin shi na uku. Bayan ya yi ta farko, ya yi salati ga Annabi, ya yi na biyu, ya karanta Fatiha a kabbaran farko, bayan kabbara ta biyu ya yi salati ga Annabi, bayan kabbara ta uku, to an so ya wannan addu'a. Shine wanda za mu ji yaya addu'o'in suke. Wal mustahabbu, ina fata an ga wurin, abinda yake shine aka so kuma aka shine wanda aka zaɓa daga cikin addu'o'in da mai sallan gawa ake so ya yi. Allahumma innahu abduka, ya ce ya Allah, wannan bawanka ne, wabnu abdika, ɗan bawanka ne, wabnu ammatika, kuma ɗan baiwarka ce. Kana yashhadu an la ilaha illallah, ya kasance yana shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah. Ko suna cewa Allah ilaha illa anta, ya kasance yana shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai kai, wahdaka la sharika lak, kai kadai kake kuma baka da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzo ne na Allah. Wa anta a'lamu bihi, ya Allah, kai ne mafi sani game da sirrin wannan bawa naka. Allahumma in kana menene muhsinan, ya Allah, in wannan bawa naka mai kyautatawa ne tsakaninka da shi, fazid fi ihsani, ya Allah, ka ƙara masa a bisa kyautatawansa. Wa in kana musi'an, in kuma ya kasance mai munanawa ne tsakanin shi da kai, ya Allah, fatajawaz an sayyi'ati, ya Allah, ka ƙetarar da shi game da miyagun ayyukansa, ma'ana ka yafe masa. Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Allah, kada ka hana mu ladan wannan bawa, ma'ana ladan da za mu samu don halarta don yi masa sallah. Domin wanda ya halarci sallar jana'iza aka sallata da shi, an ce yana da lada kamar dutsen Uhudu. In kuma ya je makabarta, yana da wani ƙiraɗin kamar dutsen Uhudu, lahu qirataini, yana da yanki guda biyu manya-manya kamar dutsen Uhudu. To wannan ladan, ya Allah, kada ka hana mu shi. Wala taftinna ba'dahu, ya Allah, kada ka jarabe mu bayan wannan bawa naka. In namiji ne, da wannan zama'ir, da wannan zamiran zaka yi. Wa fil mar'ati, idan kuma mace ne, zaka ce Allahumma innaha amatuka, ya Allah, wannan kuyargarka ce. Haka zaka kawo innaha amatuka wa ibnu amatika wa ibnatu amatika, anta khalaqtaha wa razaqtaha wa anta a'lamu bi sirriha, kana kawo damiri na mace.
Haka za ka yi ta yi. Wa fit, in kuma jariri ne, za ka ce Allahumma ja'alhu salafan, ya Allah ka sanya shi ya zama ma'ana magabaci, wa faratan, ya zama wani yanki ne na lada, wa zukhran, ya zama ajiya ne, wa shafi'an, ya zama mai ceto, liwalidaihi, ga mahaifansa. Wajen sallan gawa na yaro ka shigar da waɗannan addu'o'in. Waliman shayya'ahu, to ya tattara da in yaro ne ko babba ne ko mace ne. In mace ne za ka ce waliman shayya'aha, ko in namiji ne waliman shayya'ahu, ya Allah da dukkan wanda ya raka shi zuwa ina, zuwa kabari kenan. Wa man salla alaihi, da wanda kuma ya salla ga wannan bawa naka ko wannan baiwar naka. Wa alhiqhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya Allah ka hada shi, ka riskar da shi da annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wa yusallimu aqibar rabi'a, to bayan kabbara na huɗu mutum yana yin sallama ne. Wannan shine addu'o'in da aka so mai sallan gawa yayi a waɗannan nau'o'in, namiji ne ko mace ne ko ƙaramin yaro ne. Wasu malamai suna cewa da ka yi kabbara na huɗu to an ce sai kai sallama, amma wasu ce ana yin addu'a bayan kabbara ta huɗu sai a yi ma dukkan ‘yan uwa musulmi a shigar da su. Wannan shine addu'a wanda aka fi so. To amma kamar yanzu wanda ya zo cikin littafin Risala na Abu Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kansa, shi ya ce wa ahlul mutum mafi kyau ya ce alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta, lahu al-azmatu wal kibriya'u wal mulku wal qudratu was sana'u, wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم سياكا wannan tukun sannan ya ce Allahumma innahu abduka wa ibn abdika wa ibn ammatika, anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi wa anta a'lamu bi sirrihi wa alaniyatihi, ji'naka shufa'an lahu fashfa'na fihi. اللهم إنا نستجير بحبل جوارك له إنك ذو وفاء وذمة. اللهم قه من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافيه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. Yana da kyau in kana da ƙoƙarin haddacewa, ma'ana in ka zo sallan gawa ba zai yi a yi duka ba saboda mutane ma za su matsu. Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khairul manzulin bihi faqilun ila rahmatika wa anta ganiyun an azabihi. Allahumma sabbit inda al-mas'alati mantiqahu ولا تبتليه في قبره بما لا طاقة له به. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. تقول هذا إسر كل تكبيرة. Wanda daga cikin malamai suka ce mutum zai faɗi wannan bayan kowace kabbara. To amma kamar yadda na faɗa ‘yan uwa, akwai ya zo cikin hadisi cewa ga abubuwan da za a karanta bayan kabbara na farko da bayan kabbara na biyu da bayan kabbara na uku. To kila wanda ya karanta shi kila bai san hadisin ba, kaji yayi wannan, to ka rangwanta mai, karka ce ko kuma kaji yana bayani akan wannan, kaga ba yayi da jahilci ba ne, yayi ne a matsayin ilimi. Shine kana faɗa ma bayan kabbara ta huɗu, kaga maganar da ya zo kenan: Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa sagirina wa kabirina Wa zakrina wa unsana, innaka ta'lamu mutaqallabana wa maswana. Shine wal walidina wal man sabaqna bil imani walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام، وأسعدنا بلقائك، وطيبنا للموت وطيبه لنا، واجعله فيه راحتنا ومسرتنا. ثم تسلم، sannan suka ce assalamu alaikum. Bai haƙuri yan wannan da suka kakkaro ba shi a cikin matanin. Sannan sai kai sallama. In ma mace ne, to za ka zo da dama'ir, damirai ne na mace. Kar kana sallan gawa na mace kuma a riƙa kawo damirai namiji. Shi yasa da yawa masu addu'a, wani sai ka ji ya zo addu'a, masu ƙoƙarin cewa ma a kar, sai ka ji yana ta kanshi addu'a, ba ma gayan yake ma ba, yana ta kanshi ne kawai. Amma kuma shi yana addu'a, kuma ana faɗa da shi, bayan gawan da ake so ma an gawan ne mai addu'a, to ba shi yake ma ba. Allah ta'ala ya gane da mu. Shine wala yusalla ala siqtin. Mun koma ainihin matanin. Ba a yin sallah ga abin da ake cewa siqtu ko siqtin, ma'ana bari. Yaron da aka yi barin shi ko yarinyar da aka yi barinta, to da aka yi barin, lam yastahilla sarihan, bai faɗo ba yana mai kuka. Lokacin da jariri ya faɗo, idan ya kuka, to wannan za a yi mashi wanka, za a yi mashi sallah. Amma idan ya faɗo bai kuka ba, to wannan ba za a yi mashi wanka ba, ba za a yi mashi sallah ba. Kuma malamai sun ce wanke ma jini, sun ce kawai a nannaɗe shi a cikin ma'ana kyalle ko mu ce likafani kawai, sai a je a rufe, ba a mashi wanka ma. Ina fatan mun fahimta, ba a mashi wanka. La yusalli ala sabil. Sannan yana da abubuwan da wannan yake, idan inda a ce mahaifinsa ya rasu ne, ake jiran mahaifiyan ta haihu, sai ya faɗo bai yi kuka ba ya mutu, ma'ana daga nan ya faɗo kamar matacce kawai, to ba za a gaje ba, zai gado ba, kuma ba za a gaje shi ba, kuma ba za a sa mashi suna ba, kuma ba za a wanke shi ba, a mai wanka irin wankan gawa. Wa yuhannatu hatta yastahilla sarihan, ba za a mashi waɗannan har sai in ya faɗo yana mai kuka, ajiye kuka irin na jariri. To wannan shine ya zan wajibi sai an mashi wanka, bayan an mashi wanka sai an mashi sallah, sannan kuma zai gado, kuma za a gaje shi. Inda bayan ya kukan nan zai mutu, to shikenan, aka tashi raba gado, dole za a raba da shi. In an raba da shi kuma magadansa sai su gaje shi. Da haka hukuncinsa hukuncin wanda ya faɗo bayi da rai. Shine Ibn Shihab ya ce la yusalli ala sikti, shi ma ya tabbata ce ba a yin sallah ga bari. In ma da zai zam mahaifiyar da ta haife shi wajen haihuwan shi ya faɗo bai kuka ba, ita ma ta faɗo abin da ita kuma ta rasu, to babu laifi a haɗa shi da shi da uwan, ma'ana a rufe su, babu laifin an yi haka nan. Kenan wasu suna ganin bari akwai wanda suke cewa ana mai sallah, to amma fuqaha'u dai sun tabbatar da cewa ba a ma bari sallah sai in ya faɗo, ma'ana yana mai kuka, yayi kuka. Wasu malamai suka ce da a ce yayi motsi ko kuma yayi atishawa ko kuma da aka ya faɗo sai ya fi tsari a wannan lokacin, to duka dai hukuncinsa in dai bai yi kuka ba, hukuncin wanda ya zo kaman ba rai ne. Malamai suka ce illa an ta haƙƙaƙa hayatu, sai dai in rayuwar shi ta tabbata.
Amma wasu in sun ce, malamai sun ce in ya wa gusila damuhu, an samu a wanke jinin, waluffa bi hirqatin, sai a nan naɗe shi da wani kyalle. Shine wannan hukuncin a je a kai shi a rufe shi. Wannan hukuncin gawa ne, wajibi ne, dole ne a je a rufe shi. Shi wannan irin wannan wanda ya faɗo bai ruwa ba, wala yus'alu, ba a tambayan shi, ba daga cikin waɗanda za a tambaya gobe kiyama. Wala yub'asu, kuma ba za a tayar da shi ba kamar yadda ake tayar da sauran mutane, ya zo ba rai. Wala yushaffa'u, kuma ba a batun ma'ana tunanin ceto kamar yadda wanda yara jarirai da suka rasu suke ceto, babu. Illam tum min is koko illam tunfakh fihi ruh, domin ba a hura masa rai ba, ba a hura masa rai ba. Hukuncinsa kamar hukuncin katili fi sabilillah. Amma shi katili fi sabilillah fa nahyu fihi tahrim, shi haramun ne ma wanda aka kashe shi a fagen fama ai mai wanka, haramun ne a ce ai mai sallah. Shi wanda aka kashe a fagen fama ba a masa wanka kuma ba a mai sallah. Shi wannan in dai shahidi ne, allazi qutila fil ma'arika la yughassalu wa la yukaffanu. Kai ma halli kama na an ce da kayan su, ma'ana wanda yake saye da su jina-jinan nan, to ba ma a sa mai turare wai a ce ko ya kanshi, ba a ko mashi sallah. Wa yudfanu bi siyabi, da tubabin shi ake rufe shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ala zammiluhum, ma'ana ku lulluɓe su bi khulumihim, da irin wannan ma'ana tunda ana fagen fawa ne, ana buga yaƙi, zo zaka ji mutum saboda kai komo wajen zufa kila har zaka ji wani abu yana tashi haka kaman ma'ana da ba za mu ce wari ba a matsayinsu. Fa innahum yub'asuna yawmal qiyama, za a ta domin za a tayar da su ranar kiyama. Al-launu launu dam, jinin da ke zuba gare shi launin jini ne, war rihu rihul misk, kuma ƙanshin almiski yake tashi. Don haka ne aka ce bai halatta a yi masu ko ɗaya ba daga ciki. Wala qatilin fi sabilillah, kaji shi wanda aka kashe fagen ba ba a mashi wanka, ba a mashi likafani, ba a mashi ma sallah, haka nan ake kai shi. Wala yughassalu, kuma ba a mashi wanka. Wannan bayani ya riga ya gabata. Wala ala qabrin, haka nan ba a sallah a kabari. Mutum bayan an rufe shi a ce a je a mai sallah a kabari. Ai la yusalli ala qabril mayyit idza dufina biduni salatin ba'da al-ghusl. Idan har an mashi wanka sai aka je aka rufe shi a kabari ba tare da an mai sallah ba, wasu malamai sun ce ba a mai sallah. Domin amma saɓanin abin da ke cikin littafin Risala shine wa man dufina wa lam yusalli alaihi wa wuriya fa innahu yusalli ala qabri. Mai Risala ya ce wanda aka rufe shi ba a mai sallah ba, to za a je a mai sallah a kabarinsa. Nan wasu malamai sun ce za a yi mai, wasu kuma malamai suka ce ba za a yi mashi ba. Daga cikin ma'ana fuqaha suka ce ba za a yi mai sallah ba. Wala ala ga'ibin, ba a ma wanda ba yi nan sallah. Shine wasu sai a ce to ai wane ya mutu kama a Lagos ko ya mutu a Kano, bari mu nan mu yi mai sahu, duk da dai akwai zantuttuka, mu mai sallah, su mai salatul ga'ibi. Ba a ma wanda ba yi nan sallah. Wala tukarraru, in kuma an yi sallan ba a sake maimaitawa. Abinda ake ne, an karhanta sallah ga mutumin da baya nan, kamar mutumin da ya faɗa ruwa, aka neme shi, aka neme shi, aka rasa, algarik filma. Kada mu ce to ai tunda an neme shi a sallah, ku zo mu yi sahu mu mai sallah. Wa akilis menene subai, da waɗanda zakoka suka cinye, ba za a ce to ku mai sahu mai sallah ba.
Da kuma wa mayyitin fi muhalli, wanda ya mutu a can wani wuri ba a san ko ina ba ne, aw baladin akhar, ko yana can wani garin. Wa salatu alaihi samine sallallahu alaihi wa sallam ala Najashi, amma shi manzo Allah sallan da ya ma Najashi, sarkin Habasha kenan, kai dogaro da wannan. Wasu malamai sun ce min khususiyatihi, yana daga cikin khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi aka keɓanta, kuma Allah ya bashi dama ya mai sallah. Ba za ka ce kai ma bari kai ma wani can ya mutu a wani gari, bari a yi sahuna a mai sallah, alal mashhur, a bisa zance mashi shahara. Da haka mutum ba zai dogaro ga wannan ba. Da haka ba a ma wanda ya mutu a wani gari, ko kuma zaki suka cinye shi, ko kuma abin da ya kama da wannan, kada mutum ya dogaro da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Najashi maliku Habasha, ma'ana sarkin Habasha. Ba mutum zai dogaro da wannan ba ne, ba a yi, kamar yadda ma'ana fuqaha'u suka tabbatar. Hanabila su suna daga cikin masu cewa bi jawazi takrari salati liman lam yusalli, wanda ba a mai sallah ba an samu ma a maimaita, tun farko ba a yi mashi ba, walau ba'da dafni, ko bayan an rufe shi. Suka ce to an samu a yi mai sallah ko kuma a maimaita ma. Wa yukrahu salatu li ahli al-fadli, an karhanta yin sallah ga ma'abota ahlul fadli. Shine ga wani mutum, kila malami ne mashuhuri, babban malami, kuma an san shi bawan Allah, to an karhanta irin wannan su je su yi sallah ala ahlil bid'i, ga wannan mutum an san shi dan bid'a ne, riƙaƙƙen ɗan bid'a ne, duk wani bid'a shi ƙoƙari yake sai ya rayar da ita, ƙoƙari yake sai ya assasa ta. To idan irin wannan ya mutu, to ba a so wani mutumin ƙwarai daga cikin bayan Allah ya je mai sallah ba. Wal ahwa, da ma'abota bin son zuciya. Aw maqtulin fi haddin, ko wanda aka kashe shi wajen haddi, kama a ce yayi zina bayan ya taɓa yin aure, sai aka mai haddin rajamu, to ba a so wani mutum mai daraja ya mai sallah ba. Ma'ana abinda ake ni irin wannan ba sallah ala ahlil bid'i ko alal mubtadi, ga ma'abocin bid'a. Wasu ma malamai sun tsana cewa la yu'adu mardahum, irin waɗannan ma'abota ƙoƙarin raya bid'a, har mara lafiyan su ma irin waɗannan mutanen kwarin ba so su je su gaishe su ba. Wala tashhadu janaizahum, a ce hadda babban malami wani ya halarci jana'izansu, adaban lahum. Amma wannan in sun je ba su yi laifi ba, ana faɗa ne don ladabtarwa, don mutum ya ji tsoro. A ce in ya mutu irin waɗannan mutane masu daraja, masu matsayi, ba za su yi mai sallah ba. Ba don haka wannan shine. Don haka kenan bid'a ba ƙaramar sharri ba ne, domin in mutum mai ƙoƙarin raya bid'a ne, kamar yadda malamai suke ce, ya fi kowa wuyan ka kira shi zuwa ya fahimci gaskiya. Domin shi in yana yin bid'a, shi zai nace ne a bisa yana yin addini ne, yana ganin kana ƙoƙari ne ka kau da shi game da addini. Zan yi misali ga abubuwan da ke faruwa wanda yake dace an saba shi, kamar irin ralin nan da ake kewayawa. Da za ka je kana wa mutum gargaɗi ma'abota irin wannan ƙirƙiran bid'o'in, zai ce kana so ne ka kau da shi abin da yake mai kyau kuma san annabi ne. Kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake cewa da ɗansa, ya ce wallahi in ganka a gidan giya ya fi man sauƙi da in ganka ka rungumi bid'a. Aka tambaye shi don mene? Ya ce domin idan mutum yana Wurin abin da ya shafi kamar shan giya ko wani aiki na ɓarna, in ka tambaye shi, musamman ma an bai ce halal ba ne, ba zai ce maka yana ibada ba ne ko yana neman lada. Zai fi sauƙin a yi mashi wa'azi ya gane. Amma wannan da kama tsaye zai ce kana neman a kawo da shi ne ga biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka shi ya fi kowa matsala, bayan ko ya yi baran-baran da hanya ta Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam. Inda ma'ana matsalan ta kenan, zai ga ai kai ba ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kana so ka kawo da shi daga addinin musulunci. Da haka duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu ala man qala la ilaha illallah wa Muhammadur rasulullah. Da haka irin waɗannan ana ƙiye masu sallan ne ma'abota falala don ladabtarwa gare su. Wa yusalla ala aksaril jasdi, haka ne ko matanin? Wa yusalla ala aksaril jasdi, ana yin sallah ga mafi yawan jiki. Mutum ne sai aka zo aka same shi 2/3 na jikinsa, gashi an samu ga mushen 2/3 na jikinsa, to wannan tabbas ya mutu kawai, ba kokanto. Wannan sai a mai sallah, a mai sallah kawai. Wa fi aqallihi khilafun. To amma in aka samu mafi ƙarancin rabin jikin ko 2/3 na jikinsa, to malamai sun ce ba za a yi mai sallah ba. Ma'ani ittafaqa ahlul mazhabi, ma'abota, an ce ahlul mazhabi, ma'abota mazhaba, mazhaban malikiya kenan, ala salati ala aksaril jasdi. Na a ce ba a ce mazahib ba duka, an ce ahlul mazhab yana ne mazhaban malikiya. Ala aksaril jasdi, a bisa mafi yawan jiki, sun yi ittifaki a iya mashi sallah, domin wannan yana nuna tabbar wannan bawa ya rasu. Kasulusaini, kaman 2/3. Waktalafu fi aqallihi, amma in ya zama mafi ƙarancin jiki ne, wasu malamai sun ce ba za a yi mai sallah ba. Wasu yi adamu salati alaihi, zance mafi inganci ba za a yi mai sallah ba. Shi wa la yusalli ala aksar. Waktalafu fi salati ala misli yadi. A hanya kawai sai aka ga ai ga wannan daga gani hannun wane ne, ila an sa an datsa hannun, to wannan ba za a ce ya mutu ba, domin mutum zai iya rayuwa ko da an cire mashi hannu. Warrajul, ko kuma aka ga daga bakin cinyar shiga nan an datse ta, kila ya ja jiki ne ya nufi wani wuri, ko kuma an ɗauke shi an tafi da shi asibiti, ba za a ce bari a yi mai sallah ba. Wasu malamai, Abul Hasan ma yana cewa ba a sallah ga ala nisbil jasdi inda Ibn al-Qasim, ba rabin jiki ma ba a mai sallah. Amma dai kuma a gaggaman daga cibiyar mutum an dace, ai wannan zantuttukan malamai ne don wasa ƙwaƙwalwa, ya ce ba a mai sallah. Amma an san an raba mutum biyu, ya za a yi ya rayu? Ba zai yiwu ba in dai an raba shi biyu. To amma wasu malamai sun ce wai in rabin jiki ne, to shi ba za a yi ma rabin jiki sallah ba. A tunaninsu kenan yana mutum ba ya rabin jikin shi kenan zai iya rayuwa. To amma wannan wasu ƙwaƙwalwa ne a ce wannan malami a fahimtar malamai sun ce kaza, wannan sun ce kaza. Wa tukrahu inda tulu'il, an karhanta a sallan gawa lokacin da rana za ta huɗu, wal gurubi, da lokacin da rana za ta faɗi. Waɗannan lokutan ka kenan in dab da magariba ne, a yi haƙuri sai an sallaci magariba, sannan a yi gawa sallah, sannan a kai shi kabarinsa. Haka nan lokacin da rana za ta huɗu, shi ma A yi haƙuri a bari sai rana ta ɗan ta hudo, ta ɗan haske, sai a yi mai sallah. Amma wasu malamai suna cewa inda ana sallar asubahi kafin ranar ta hudo, to a iya mai sallah. Haka nan ma bayan sallar la'asar, kafin rana ta fara jajajaja ɗin, to za a iya mai sallah. Inda ya halatta lokacin hudowar rana a mai sallah, ko bayan lokacin faɗawar rana a mai sallah, illa an yukhafa taghayyuruhu, sai da inda aka ji tsoron to ba kila ya fara zai canza, ma'ana zai shiga wari, to nan take kowane lokaci ne a gaggawa a mai sallah, lokacin hudowar rana ne ko faɗawanta, in dai an ji tsoron zai canza, kamar a ji ya fara wari. Anna salatin makruhati inda tulu'i shams wa inda ghurubiha, makruhi ne in an ya aikata makruhi, illa an ya khafa tagayyuruha fatajuz. In ana jin tsoron gawan za ta canza, kila ta fara wari, to ta halatta ayi, babu laifi ayi in ana tunanin wannan. Wa man dufina bi ghairi salatin ukhrija laha, wanda aka rufe shi ba tare da an mai sallah ba, to a fitar da shi, an samu a fitar da shi daga cikin kabarin. In an fitar da shi sai a yi mai sallah, sannan a koma da shi. Malam yuzannu taghayyurhu, shi ma matuƙar ba a tunanin ya canza. In har ya fara wari, to bai halatta ba a fito da shi, sai a bar shi. In ma za a yi mai a cikin kabarin ne, sannan sai a yi mai. In ya zama haka, kamar zancen wasu malamai, duk da wasu na cewa ba a sallah mutum sallah a kabari, amma in ba a yi mashi ba ya halatta a yi mashi, kamar yadda wasu malamai suka ce. Wajen sallan gawa kuma, wa yuqaddamu al-musa ilaihi, ana gabatar da wanda aka yi wasiya zuwa gare shi. Mutum ne zai mutu ya ce, idan na mutu wane ya man sallah, to ko wane ne a wurin, shi za a gabatar ya mai sallah. Kar a ce to ai ga liman, a gabatar da wannan bawan Allah ya mashi wasiya ya mai sallah. Ina fata mun bayyana, shi zai mai sallah. Raja a du'a'ihi, abin da yasa dan yana kwaɗayin addu'an wannan bawan Allah ne, to sai a gabatar da shi. To in ya zan bai wasiya ba, summal hakimu, ko kuma wanda aka yi ma wasiyan bayi nan, to sai a gabatar da hakimi. Ma'ana hakimi da hakimai fa, ma'ana suna da matsayi. Da aka ce summal Hakim, kamar wanda yake shine mai hukunci, shine shugaba a gari, shine jagora. To mu ɗauka kamar shugaba na jama'a wanda yake hakimin ma zahiri, bari mu sa shi, to sai a gabatar da shi. To yanzu sai ya zamana cewa su waɗannan an sun ɗauki wani ɓangare daban, su ba ta abin da ya shafi shugabancinsu na addini ba ne, an koma da su a shugabanci na mene, na gargajiya. Su kawai a yi sarakunan gargajiya aka ce, shi yasa to sai a sa liman kenan. Summal asbatu, sannan sai asibai. Me asibai? Asiban wannan mamacin. In ba asibansa, wa auladuhum, sannan sai 'ya'yan asibai ɗin. Aqwa ta'siban, wanda yake su ne mafi ƙarfi wajen asibcin. A samu a cikin asiban ma akwai wanda suka fi wasu ƙarfi, wanda suka fi ƙarfin sai su. Fa in ijtama'u, aka samu duk sun taru, ga asiban masu ƙarfin, ga makomabi da su ɗin, ga hakimi ɗin wanda yake ko duk a iya gabatar da shi, aka fara ambatan shi. Wannan in akwai Musa ilaihi ko Musa lahu, to wani wannan shi wajibi ne kawai an sallama mashi. In sun taru, to kowa yana ganin yana da ƙarfi.
Yanzu wancan yana so ya mai sallah, shi ma ɗan asibi ne, wancan ma yana so. Wata shahu, suka yi ta takara. To fa bil qur'ati, sai a yi ƙuri'a, wannan ya ce ni zan mashi, wancan ma ce, sai a yi ƙuri'a, a rubuta sallah, a rubuta rashin sallah, sai a sa musu su zo su ɗauka. Duk wanda ya ɗauka to shi zai mai sallah. Shine. Amma malamai suka ce wal ma'ana annal wasiyyu muqaddamun, wanda aka yi ma wasiya shi fa za a fara gabatarwa in har akwai shi, alal mayyiti raja'a barakati du'a'i, wanda ya faɗa don yana kwaɗayin addu'ansa. Wa in lam yakun aw qama bihi uzuri, idan ba wanda aka yi ma wasiyan ko kuma wani uzuri ya hana shi, ba zai samu zuwa ya sallan ba, fal khalifatu. To kaga halifa a musulunci, irin waɗannan shugabanni ai su ne limamai ɗin, su ne, sai a samu halifa na musulmi. In ba halifan ba fa, summal aqrabul asbati, sannan mafi kusa daga cikin asibai ɗin. Fa yuqaddamu Ibnu, za a gabatar da ɗa in a wajen uba ne, fabnuhu, sannan sai ɗan ɗan ɗa, summal abbu, sannan uba, domin ya fi kowa kusanci wajen ɗansa ai. Fa akhun, sai ɗan uwa, fabnuhu, da ɗan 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 uwa ɗin, sannan sai kaka, sannan sai ammi, sannan kuma sai ɗan ɗan ammi. Shine. Amma ana gabatar da shiƙiƙi a bisa waninsa. Kowane ɓangare ne ya zama shiƙiƙi shi za a fara gabatarwa a wannan ɓangarorin. Da haka abu ne mai sauƙi, ba a zo a ce a'a sai wani, sai a duba mai shari'a ta ce, shikenan sai a zauna lafiya. Wa iza ijtama'a janaizu fi salatin, to idan gawawwaki suka taru a jana'iza, gawa ba ɗaya, abin nan, daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har ya zuwa 10 ma, kamar abin da ya taɓa ruwa. Allah ta'ala ya ƙara yaye mana wannan musiba. Ka ji a gari can an kashe mutum 10, can an kashe 30. Akwai ma, in ba mu manta ba, wasu shekaru za ka ji an ce wani garin an kashe mutum 50, da abin ya yi tsanani. To idan aka samu irin wannan, shine wa izastama'a jana'izu, idan jana'iza ta taru, ma'ana gawawwaki suka yawa, aka tara fi salatin, a cikin sallah, za a yi masa sallah, tunda ba zai a ce to a ɗauko wannan a mai sallah a kai shi kabari, sannan a zo da wannan a mai sallah, a'a. Ju'ila rajulu mimma yali Imam, dukkan sai a yi musu wanka, a sa musu likkafani. To sai a ɗauko, in akwai maza da mata ne, sai a sa namiji a jera su rankai, ba a jera su ta haka ba wajen, a'a, ta gaban liman a jera su, a fara sa namiji kusa da liman. Summa sabi, idan akwai ƙaramin yaro namiji, sai a sa shi kusa da babban mutum ɗin nan. Summal khunsa, sannan in akwai hunsa muskili. Me hunsa mushkilin? Mushkilun shine wanda yake da halittar maza da mata, to sai a sanya shi kusa da yaron. Summal hurratu, to kaga an gama da maza kenan. Amma in akwai mazan, namijin babban za a fara sa, in akwai wani babban ma sai a sa kusa da shi, in akwai wani babban ma a sa kusa da shi, sannan sai a koma kan yara in manyan sun ƙare. Sun masabi, sai nan sai akwai yaro, in akwai wani yaron ma kusa kusa namiji. Summa khunsa mushkilun, sannan sai a kawo shi kusa da yaran maza. To maza sun ƙare kenan. Summa hurratun, summa hurratu, sannan sai ya. In akwai mata to sai a duba wacce ce ya ba baiwa ba, sai a sanya ta kusa da wannan khunsa mushkilin.
Kaga duk da cewa mace ne, kaga ita za aka fara gabatarwa, ko da da akwai sauran namiji, namijin nan amma bawa ne. Summal abdu, sannan sai a zo da bawa kusa da ita, ya ɗin nan mace, sai a sa shi. Summal ammatu, bayan bawa namiji, sannan sai a zo da baiwa mace a bayan shi, sai a sa ta. Wannan shine ka'idan da shari'a ma'ana ta nuna haka ake in an samu gawawwaki da yawa. Ba kawai ana zuwa ne a zuba su barkatai ba, sai an bi ƙa'ida wanda shari'a ta gindaya. Ba kawai da za a ce to an mashi wanka, ku aje wannan ma, a sa mace can nan can namiji can, a barkatai ta yi. Ba a yin haka. Sun lissafo wajen mutane kamar 25 ne, kamar yadda suka lissafo. Wa ala haza fartartibu a 20 fal maratibul 20. Wannan matakan kamar guda 20 ne. Hurrun kabir, babban ɗa kenan, babban mutum kenan. Summa hurrun sagir, sannan sai ɗa ƙarami, ɗa amma. Summa abdun kabir, wasu suka ce sai a kawo bawa babba amma. Summa abdun sagir, sai a kawo ƙarami bawa wanda yake yaro ƙarami. Summa khasiyun hurrin kabir, sannan fiɗiyayye wanda aka mai, an ce fiɗiyayye kamar dandaka, to shine sai a kawo shi kuma babba amma ɗa namiji. Summa khasiyun hurrin sagir, sannan fiɗiyayye wanda yake ƙaramin yaro kuma ɗa. Wayannan sun jero su ma'ana a cikin wannan sharhin na wannan littafin, sun jero su duka wajen kama 25 ne. To sai a duba wannan matakan in an zo yin magawa sallah. Wa man adraka, za mu koma nasin. Wa man adraka ba'd salati, wanda ya je ya samu wani ɓangare na sallan gawa, kila ka samu ana kabbara na uku ne, ko ana an yi kabbara na biyu, za a shiga na uku, ka samu wani ɓangare ne. Wa in turikat lahul janazatu, in bayan liman ya ce assalamu alaikum, an samu wanda ya ce to ku dan saurara, wanda suka makaran nan su dan su ƙarike kabbarorinsu a tammaha, to sai mutum ya cika kabbarorin, sai kai kabbara, kai addu'o'in, kai kabbara a hankali. Wa illa, idan ana cewa assalamu alaikum aka ce ku ɗauka, kabbara naskan, sai ka ce Allah. In ka samu ɗaya ne, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce assalamu alaikum. Ka yi su a tsare kawai, ba sai ka yi addu'o'in ba. Naskan wa sallama, ka yi su a tsare, sannan sai ka yi sallama. Amma ba shi ma wannan rashin sanin ka'ida ne. Wasu ko ɗaya suka samu da limai ya ce assalamu alaikum, su ma mai suke yi? Su ma sai su sallama. To ba haka ake yi ba. In kana tabbatar da cewa liman ya ce assalamu alaikum, wajen ana a ɗauka, sai kai kabbarorin a jere, sai ka ce assalamu alaikum. Haka ake yi. Ba wai kawai ka samu kabbara ɗaya shikenan liman ya ce assalamu alaikum kai ma ka yi. Inda akwai tunanin wannan, aka ce to a ɗan jinkirta, ƙila wasu zo a makare, sai ka yi kabbaran. In na abin nan na ƙarshe ka samu, to sai ka bi su daki-daki a hankali. Amma wannan zai yi wuya. Mafi dacewa kawai da liman ya ce assalamu alaikum, tunda ka san ba za a saurara maka ba, ka yi kabbarorin a jere kawai waɗanda suka kurce maka ɗin, sannan sai ka yi sallama. Wallahu ta'ala alam. To bayan gashi liman ya sallama, kai ma da ka samu wani ɓangare ka yi kabbarorin, ka yi sallama. Summa yuhmalu, sannan sai a ɗauki gawan ilal kabri, ya zuwa makabarta. An gama sallah kenan. Wa yudfanu, a je a rufe shi fi hufratin, a cikin rami, Taktumu ra'ihatahu, wacce za ta ɓoye ma'ana warinsa. ‘Yan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah, ba da mu fahimci rayuwar nan ba komai ba ne. Ɗan adam yana wani fankama, yana wani jiji da kai, yana samu a cikin kaburbura don a ɓoye ma warinmu ne. Da za a bar mutum, za ka ga mutane ma ba za su iya kewayowa wurin ba, kowa zai toshe hancin shi yana kaucewa. To don a mutunta ɗan adam, kasancewan kabari da Allah ta'ala ya umarni a sa ɗan adam, to wannan ba ƙaramin karamci ba ne da mutunta shi don a ɓoye warin shi. Wa tamna'uhu min as-siba, kuma don ta ba shi kariya game da zakoka. Zakoka sun shi har karnuka, da za a yadda gawanka za ka ga ba a rufe ba, to za ka ga karnuka na ci kawai. To Allah ta'ala dama ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ya girma ɗan adam ne, ba wani ba a buƙatan ɗan adam ya wulaƙantu sai in ya wulaƙantar da kansa. Yasa wasu wuraren a jihohin Najeriya da zaka je sai ka ga mutum na wai a bola, saboda mene? Ya wulaƙantar da kansa. Ko ka je ɗin, akwai wanda ba su wulaƙantar da kansu ba, sun mutu, ana zuwa ‘yan uwa a yi musu jana'iza, amma saboda ya wulaƙantar da kansa sai ka same shi a bola. Allah ta'ala ya tsare. Ma'ana don ta ba shi kariya game da zakoka shine. To an je da gawa an aje ta, abinda yake har yanzu suna inkari, kuma musamman su suna takama da ilimin fiqh ne. Gashi na aka ce wa yusallu, ana miƙa shi gawa min qibali ra'sihi, ta wajen kansa ne. In an zo sai a zo ta arewa, nan ake aje gawa. In an aje shi sai a ɗauke shi a shiga da shi kabarin ta kanshi. Wannan haka ake yi. In ma kana takaman fiqh ne, to fuqaha haka suka zo da wannan hukuncin. Amma saboda wai a saba, ai kila yan izala ke cewa, kuma sun sani, sai a ce ku ɗauko shi ku kai shi nan ɓarayin ku aje, sannan ku ɗauko shi. Wani za ka ma yana faɗa ne da fushi, shi ka a yanda shari'a ta ce a saɓa ma shari'a, saboda an yi kama yadda shari'a ce, to ai faɗan suwa ne. To ba faɗan kowa ba ne, magabata suka tabbatar. Ana miƙa gawa ne ta jihan kanta. Abinda ake nufi, ayyad ko yudkhilul qabra minhu, ay ko ne na kauce gani na idan na ay yudkhilul qabra minhu khilafan, ana shigar da matacce kabari ne ta jihan kansa, khilafan li Abdullahi bin Yazid al-Kufi, amma saɓani ga wanda ake ce mai Abdullahi ɗan Yazid, mutumin Kufa ne. Shi me ya ce? Min annahu udkhila ko udkhila al-mayyita min qibali rijl ko rijlaihi. Shi ya ce ana shigar da matacce ne wai sai a koma ta ina ne ma, kudu, sai an aje shi, to sai a ɗauko shi a shigo da shi ta ɓangaren ƙafafuwansa. Eh, so kaga shi nashi fahimtan kenan, sai a shigo da shi ta ɓangaren ƙafafuwansa. Wa qala haza min sunnati, shi kuma wasu ya ce wannan yin haka yana daga cikin sunna. Wa huwa khilafu amal ahli al-madina. To amma malamai suka ce wannan ya saba ma aikin mutanen Madina. Mutanen Madina ba haka suke ba, ba su shigar da gawa ta ɓangaren ƙafafuwansa. Mina sahabati, daga sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai ba su haka. Ashe zance mafi inganci, tunda mutanen Madina ba haka suke ba, sahabban manzon Allah ba haka suke ba, tabi'ai, ana miƙa gawa ne min qibali ra'sihi. To wannan shine zance mafi in ma'ana inganci, domin manzon Allah bai ya ce alaikum bi sunnati Wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Da haka an hore mu da mu koyi da su, mu riƙi sunnan su. Wannan zancen sa ma'ana yana da rauni. Fa yudau fil lahdi, ana sanya gawa a cikin lahadi. Me lahadi? Kabari ne daga cikin kabari guda biyu wanda yake kowanne aka yi musulmi ya inganta. To amma na abin da ya sa ya kawo, saboda lahadi shine aka fara yi, ko in ce shi aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yudau fil lahadi afdalu, a sanya mutum cikin kabarinsa lahadi shine mafifici, mina shakki, da a yi mashi shakku. Dama kabari kala biyu ne, akwai lahadi, akwai shakku. To a sa mutum a cikin lahadi shine yafi da a sa shi cikin shakku. Yani anna lahadi afdalu min ash-shakk, lahadi tafi shakku falala, idza kana al-ardu sulba, amma in ƙasan na da tsauri. In ƙasa ba tsauri to a yi shakku, domin da an yi za ga tana riftawa ne ita lahadi. Wa huwa anna al-lahadu yuhfaru fi asfali al-qabri min jihati al-qibla. Yana kwatanta mana yadda lahadi take. Bayan an gina kabari tsab, yayi zurfi sosai, a zawo ɓarayin ƙibla kuma a ƙwaƙule shi, a ƙwaƙule ɓangaren ƙibla. Shine haka ake yi. Hufratun tasa'ul mayit, ai ƙwaƙula yanda zai yalwaci shi gawan, a saƙa shi a ciki, kamar yadda mun sha gani dai ana ɗauko wasu suna yi. Kamar yadda mai risala shi ya ce, wallahadu ahabbu ila ahli ilmi min ash-shakk, yin lahadi shine mafi soyuwa ga ma'abota ilimi da yin shakku. Wa huwa an ko an yi hufara lil mayyit tahta al-jurfi fi ha'it qiblati al-qabr, kamar yadda ya faɗa baya. Wa zalika idza kanat turbatu sulba wala tatahayyalu wala tatabata riftawa dai. A taƙaice ya zo cikin hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ulhidu li lahdan, ku yi man lahadu, wansibu alayya labina nasban, sannan kuma ku sanya ɗanyen ƙasa a gare ni, ma'ana sanyawa kama suni'a. Ko shi Sa'ad bin Abi Waqas ya ce ya ba da wasiya ya ce a mai lahadu, a sa shi a cikin lahadi, sannan kuma a sanya ɗanyen ƙasa, ma'ana a toshe kafin a ce a tura masa ma'ana busasshiyan ƙasa. Kama suni abi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka aikata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwayan Imam Muslim. Wa amma shaqqu fa huwa an yuhfara lahu hufratan, menene shine? Ai tono tono kaman za a tona ma'ana rijiya, a dan yi zurfi da shi. Bayan haka sannan kuma sai a zo tsakiya din, sannan sai a yi kwakula, wanda Hausawa mu da Hausa muna ce mai ya. Sannan sai a aza matacce a wannan ya ɗin, sannan sai a zo a sanya imma abubuwan da al'adun mutane da suke sawa, ko ice ko azara. Wasu ma suna sa tukunya, amma suna cewa ba a sa abin da aka ƙona shi da wuta, amma duk da haka dai ana sawa. Amma an so a iya ɗan sama, ba a so yana taɓa jikin mataccen ba, hatta in icen ne, kai ya zama yana taɓa jikin. Wa yarfa'u saqfu qalilan bi haythu la yamsahu al-mayyit, kai a sa abin a ginin tandaran kuma a zo ana ɗora icen a jikin matacce, ba a so haka ba, ba a so haka ba. Bayan an sanya ɗanyen ƙasa, in ice aka sa aka yaɓe tunan, sannan kuma sai a menene, wa yudau alaihi turab, sannan sai a sa busasshiyan ƙasa a tura masa. Ya muke da lokaci? Saura minti 5. To, wa yuhallu Shudda ra'asihi. Gawa kamar yadda muka sani, lokacin da ake masa likabani, ana ɗaure wajen kansa, ana ɗaure tsakiyansa, wasu ma wasu da wajen ƙafafu. To ana warware wannan ɗaurin na kansa, sai a kwance shi. Wa wasɗihi, da wanda ke tsakiyansa ma akwai ɗaurin, a kwance shi. Da ake cewa a kwancen nan ba wai al'ada ba ne, shari'a ta nuna ana yi. Wa rijlaihi, da wanda yake wajen ƙafafuwansa ɗaurin a kwance. A wannan lokacin bayan an kwance, to shine za a ci gaba da sanya mashi, la'alla waɗanda suka dage su katanga ne ko kuma ice ne wanda za a sa, ko azara ko abin da ya kama da wannan. To ina ganin kaman mu kwana akan nan, sai mu tashi wayu tabbaqu. In akwai wani wanda yake kila ya ji mun faɗi wani abu, zai mana gyara ko kuma zai ƙara mana bayani, ko kuma akwai tambaya. In akwai bayani, mu kai wa wa yusahabu ko wa yukrahu. To bari mu ɗan ƙara mu kai wa yutabbaqu bil labni, ma'ana ana lulluɓe shi. An ce at-tabaq ma'ana a sanya ƙasa, ɗanyen ƙasa, ma'ana a liƙe ko'ina. Wa sudda khalaluhu, duk wani ɗan kafa a toshe. Ku duba fa, ɗan uwanmu ne ake koya mana yadda za a mashi, wai muna son shi ne. Bitini, a sanya ƙasa, duk wani ɗan kafa a toshe da ɗanyen ƙasa. Addini ana nihin ɗanyen ƙasa kawai. Wa yuhalu alaihi turab, sannan sai a zuba mashi busasshiyan ƙasa, ita ce at-turab. Wa yustahabbu liman dana minhu, an so ga wanda ya kusa da kabarin, an yi hasuwa fihi salas hasawatin, ya tura koda so uku ne, ya tura ƙasan koda so uku ne, ka tura, ka ƙara turawa, ka yi koda so uku, to daga nan ka samu ka bari. Yani ba'da hallar ko rabtati kan, bayan an warware kullin nan na kafani, yutbaqu ala almayyiti, ana zubawa ga matacce. Wa yusaddu alkhalal bitin, dukkan wani ɗan kafa a toshe da ɗanyen ƙasa, au gairihi, ko wani wannan, saddan muhkaman, toshewa mai kyau. Me yasa? Li Allah ya zaharu minhu ra'ihatu, kamar yadda bayani, don kada warin ya bayyana, kama ta kaddama. Summa yuhalu alaihi turab, sannan sai a tura mai ƙasa. Wa yundabu liman qariba minhu, an so ga wanda ya kusan da kabarin, an ya hasuwa salasa hasawatin, ya tura ƙasan so uku, ya turawa tura uku mina turabi, na turbaya. Me yasa? Saboda hadisin, akwai wani khabari, ba zan ce hadisi, khabari ne, annan nabi sallallahu alaihi wasallam salla ala Usman, manzo Allah ya salla ga Usman dan Usman bin Maz'un, wa atal qabr, bayan an salla ya biyo gawan aka zo kabari, fa hassa alaihi salatu hasiyatin, manzo Allah da hannunsa mai daraja ya tura ƙasa har sau uku, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Imamu Darul Qutni ya rawaito hadisi an Amir bin Rabi'a. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin to sai mu kwana ana, sai mu tashi wayu kurahu. Eh, to saura kaɗan babin ko kai to ware akwai wannan khatima din, yayi wasu bayanai wajen ƙarshe. In mun ƙare sai mu karanta bayanin, sannan sai mu shiga sabon fasalin. Ina ganin akwai zantuttuka da yayi da yawa, sai mu kwana nan. Mun ƙare shi kaɗan, sai mu cika khatima ɗin, sannan sai mu shiga sabon babin. Ya haƙuri, wallahu ta'ala alam. Sai mu tashi wa yukrahu bina'uhu wa tajsisuhu, nan za mu tashi. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Muna roƙon Allah ya gafarta mu iyayenmu maza da mata wanda suka rasu da sauran ƴan uwa musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da yin ayyuka na alkhairi don neman yardanka.
Ya Allah, duk abin da zai zam ba don neman yardanka ba ne, ya Allah, ka kare mu daga shi, kada ka azurta mu da yinsa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum. Wanda mai bayani, inda wani ƙarin bayani ko kuma wata magana da na faɗa ko kuma tambaya, in duk babu, to a kira mana sallah sai a yi sallah. Wa alaikum salam. Eh. Gaskiya to in mutane ya zama su a wurinsu al'adar su kenan, suna ganin a sa ɗin, to ba za ka hana su ba, amma dai malamai sun nuna ba a so a sanya wajen mamaci a kabarinsa a rufe shi da abu wanda yake aka ƙona shi da wuta, domin tukunya mafi yawa sai an ƙona ta. To shine dalilin malamai suke ganin bai kamata a ce a rufe matacce da shi ba, gwanda a sa mashi icce. Wannan shine, ina fatan ka fahimta. Wa alaikum salam.
Kamar jariri da aka yi magana, idan aka haife shi an tabbatar ya zo da rai.
Na'am.
Sai kuma ya koma, shi ma wannan babu sallah?
Kamar wani irin rai? Ya yi kuka?
Bai kuka ba.
In dai ya yi taharruki ne kawai bai kuka ba, to suna ganin ba za a yi mai sallah ba, ba za a yi mai wanka ba, za a nannaɗe shi ne. In dai har bai kuka ba, domin duk jaririn da zai zo wannan duniyan, lokacin da aka haife shi ya yi kuka. Amma in bai yi ba, kamar yadda malamai suka nuna, ba za a yi mashi wanka ba, za a yi mai sallah ba, za dai a sa shi a lulluɓe shi, a je a rufe shi a cikin, ma'ana a kai shi a gina ƙasa kabari a rufe shi. Wannan shine hukuncin da malamai suka yi bayani in har bai kuka ba. Wallahu ta'ala a'lam. Shikenan ko? To malam, kira mana sallah kawai, shikenan. Assalamu alaikum.